من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da wannan yammaci na Juma'a, yammacin 2 ga watan 8, lissafin watannin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ake ganin su a sama. Hijiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda take ƙirga shekaru 1441. Allah ya ƙaddari haɗuwarmu cikin wannan unguwa Fadde Babal, a ƙofar gidan Alhaji Sale, insha Allah.
Allahu Akbar.
Domin taya shi murnar samun amarya mai suna, ba wanda ya san sunanta?
Sakina.
Mai suna Sakinatu. To Allah ya sa ta zamanto masa sakan.
Insha Allah.
Ma'ana wato natsuwa. Kada dai kuma a same ki Sakinatu sannan kuma ki zama firgitacca, mai firgitarwa. Muna miki fatan Allah ya sa ki bi wannan suna.
Amin.
To mun taru ne don mu haɗa, mu taya waɗannan bayin Allah, shi ango Sale da kuma amarya Sakinatu, murnar cimma wannan yini da suka daɗe suna begen ganinsa. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara sun ga wannan yini, yinin da suka zamanto ma'aurata, wato mata da miji. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarin godiya, tare da roƙonsa dacewa Allah ya sa wannan ayyuka da muke yi a cikin addininmu na Musulunci su zamanto yardaddu a gun Allah.
Amin.
Allah kuma ya arzuta mu da ikhlasi, ma'ana yi don Allah, da kuma mutaba'a, ma'ana dacewa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin.
To ‘yan uwa musulmi, kafin komi muna miƙa addu'armu ga Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan annoba da ta ainihin addabi duniya a yanzu, ita ce annobar coronavirus ko?
Na'am.
To wannan annoba tana da matsaloli da yawa. Ba abin da ya fi kyau ga 'ya'yan musulmai da su iyayen musulmai da matan musulmai da mazan musulmai, yaran musulmai da manyan musulmai, mu dage mu ci gaba da addu'a. Saboda annoba ce wacce ba a taɓa yin irinta ba, annoba ce da take ƙoƙarin rusa mana addini. Kaga annobar da za ta zo kawai mutuwa ake kaɗai, amma ana da imani, ana sallah, kaga tana da sauƙi. Amma annobar da za ta zo ta raba ku da gidan Allah, ta raba ku da ɗakin Allah, wannan fa ta cancanci mu taru mu ta mata Addu'a. Mu yi ta rubdugun addu'a a kanta har mu ga Allah ya dushe ta. Idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil imani. Aka ce in kaga mutane suna ta lizimtar masallatai, to ku musu shaidar imani. To yau aka ce annobar wata cuta ta zo wanda har wai za mu rurrufe masallatanmu mu koma kowa ya sallarsa a gida. Wannan bala'in ya fi dukkan wani bala'i da aka sani a duniya. Babu wani corona virus ɗin da ya fi a raba ka da addini. Idan har aka tafi aka haka, to fa mun gama kamuwa duka. Ba abin da ya rage kawai illa shikenan. Allah ne idan abu ya same ka gunsa za ka je, sai aka haɗa ka faɗa da shi, aka ce ko gidansa kar ka je. To kuma ya za ka ce masa, kai da ka ƙaurace wa gidana ma baka so, yanzu kuma me za ka ce mun in baka? Eh? Sai ka je gun wanda ya hana ka zuwa gidana ya baka. Gidajen Allah su ne hasken duniya, kamar yadda muke ganin rana da wata da taurari a sama. Masallatai kuma su ne mala'iku suke ganowa a ƙasa. Duk inda masallaci yake, haske suke gani a gurin. Saboda shi ne buyutullah, gidajen Allah, inda ake zuwa a gaida Allah da safe, a gaishe shi da azahar, a gaishe shi da la'asar, a gaishe shi da magariba, a gaishe shi da isha'i. Sannan abun ake karantar da Alƙur'ani, ake karantar da sunna, ake karantar da furu'a, ake karantar da bayin Allah tarbiyya. Sannan kuma innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Waɗanda ke raya masallatai su ne masu imani. To idan aka ce duniyar kafurai sun turo mana ra'ayi har za mu rufe masallatai, ba za mu yi sallah ba, sai mu samu matsala, sai mu sami sifa irin ta wayanda ba su da imani. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kowace doka bayin Allah shugabanni suka sa mana za mu bi, domin su shugabanninmu ne, kuma kullum muna musu addu'a Allah ya ɗora su akan daidai. Amma duran da aka ce Allah ya ce mu yi, su kuma suka ce kar mu yi, to a nan wa za mu bi?
Allah za mu bi.
Eh? To amma matuƙar ba haka suka yi mana ba, muna nan tare da su sam'an wa ɗa'atan. In suka ce kar a yi sai mu bari, in suka ce mu yi sai mu yi, matuƙar bai yi karo da umarnin Allah ba, bai yi karo da hanin Ubangiji ba. Sannan kuma za mu ci gaba da yi musu addu'a a ko da yaushe, domin gyaruwarsu gyaruwar rayuwarmu ne. Ba alheri ba ne mu rinka yi wa shugabanninmu muguwar addu'a. Idan suka gurɓace, to abin da zai biyo baya sai ya fi wannan. Idan suka gyaru kuma, alhamdulillahi, sai kowa ya gyaru. Domin idan aka ce shugaba na gari ne, kowa zai yi ƙoƙari ya zama na gari, ko ba don Allah ba. To shi yasa ba abin da ya kamace mu illa mu yi ta addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i. Allah kuma ya taimaka wa shugabanninmu da imani, ya ƙarfafa su da son Allah sama da son mulki, ya ƙarfafa su da son addini sama da son kujera, ya ƙarfafa su da son addini sama da son rawani. Allah subhanahu wa ta'ala, mun tinkare ka da addu'o'inmu. Allahumma rfa anna al-waba.
Amin.
Allahumma rfa anna al-waba.
Amin.
Allahumma rfa anna al-waba.
Amin.
اللهم أنت الأول وأنت الآخر وأنت الظاهر وأنت القاهر فوق عبادك.
Amin.
تعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير.
Amin.
إنك على كل شيء قدير.
Amin.
يا علام الغيوب تول أمرنا.
Amin.
يا علام الغيوب تول أمرنا.
Amin.
يا غفار اغفر ذنوبنا.
آمين.
يا من يرانا لا نراه.
آمين.
يا من بيده ملكوت كل شيء.
آمين.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
أنت ولينا في الدنيا والآخرة.
آمين.
تول أمرنا يا رب العالمين.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
اللهم من أرادنا بسوء وشر واجعل كيده في نحره.
آمين. آمين.
وأشغله بنفسه.
آمين.
واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين.
آمين.
أنت ثقتنا وأنت رجاؤنا.
آمين.
وأنت ولينا ومولانا.
آمين.
تول أمرنا يا رب العالمين.
آمين.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
آمين.
نشهد أن لا إله إلا أنت.
آمين.
نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
‘Yan uwa, mu ƙara gode wa Allah da ya haɗa kanmu cikin musulunci. Wannan bawan Allah da Allah ya bashi amarya, muka zo a matsayin ‘yan uwansa a musulunci, abokansa, ƙannensa, yayunsa, yaransa, iyayen gidansa, duka mun taru a nan domin taya shi murnar samun wannan aure. To, ‘yan uwa musulmi, babban abin da ya kamace mu a yanzu babu kamar riƙon amana. Babu abin da ya yi ƙaranci kamar riƙon amana. Domin alamomi daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai ɓacewar amana. Amana za a shafe ta a bayan ƙasa. Masu amana za su yi ƙaranci, adilai za su yi ƙaranci, maciya amana za su yi yawa, azzalumai za su yi yawa. Nan gaba idan duniya ta kusa ƙarshe haka za ka gani. Za ka ga maciya amana da yawa, azzalumai da yawa, masu amana ‘yan kaɗan, adilai ‘yan kaɗan, masu gaskiya ‘yan kaɗan, maƙaryata suna da yawa.
An zo.
Nan gaba haka za ka gani in an zo kusa da alkiyama. Kuma amanan nan ba ƙaramin al'amari ba ne. Amana ba ta barin maciyinta ya haye lokacin da ake haye siraɗi. Hasken maci amana ba zai hayar da shi ba. Amana takan zo ta tsaya akan doron siraɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ma ya tsaya. Amana za ta riƙa cewa, "Allah, ka rubtar da duk wanda ya ci amana kada ya haye. Allah, wannan bayinka ne, sun ci amana." Kuma ita ce amanar tana ta roƙo. "Allah, yau ni ma ka biya mun buƙata, in ga duk wanda ya ci amana an rubtar da shi cikin jahannama. Kamar yanda suka biya buƙatar su ta hanyar cin amana, to yau ni ma amana ina son buƙata ta ta biya, in ga duk wani maci amana cikin wuta." Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana ce, "Rabbi sallim, Rabbi sallim, Rabbi sallim, Rabbi sallim. Allah ka kuɓutar mini, Allah ka kuɓutar mini, Allah ka kuɓutar mini mabiyana." To duk mutumin da bai ci amanar sunnar Manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam, bai ci amanar Alƙur'ani ba, bai ci amanar addini ba, bai ci amanar aurensa ba, bai ci amanar ‘ya'yansa ba, bai ci amanar talakawansa ba, bai ci amanar shugabanninsa ba, bai ci amanar ainihin almajiransa ba, bai ci amanar malamansa ba, bai ci amanar maƙwabtansa ba, bai ci amanar iyayen gidansa ba, bai ci amanar yaran gidansa ba, bai ci amanar, bai ci amanar, bai ci amanar, bai ci amanar. To a wannan lokaci za a ga suna ta wucewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wani zai wuce kamar walƙiya, wani zai wuce kamar kiftawar ido, wani zai wuce kamar gudun ingarman shaho, wani zai wuce kamar gudun ingarman doki, wani zai wuce kamar ƙaƙƙarfan ƙato wanda ya yi training ɗin guje-guje, wani kuma zai wuce kamar tafiyar mai ƙarfi, wani kuma zai wuce da ƙyar da ƙyar, wani kuma zai tafi ana ta jansa, ana yagarsa, ya faɗi, ya ja ciki, ya tashi.
A yago shi ta nan ya faɗi, ya ja ciki ya tashi da ƙyar sai ya faɗa a gaci. Shine wanda aka ce mabdushin najin, ya ji jiki amma ya tsira. Amma sauran mutane waɗanda suka ci amana, to su kan fa aubaqathum a'maluhum, ayyukansu sun riga sun rubtar da su ciki. Shi yasa lokacin da Allah ya tanadi amana, ya kira sama, ya ce mata ga amana, sama ta ji tsoro, ta ce menene haƙƙin amana? Aka ce idan ba ku saba wa amana ba za a ba ku sakamakon da babu kamarsa, idan kuka ci amana kuma za a yi muku azabar da babu kamarta. Sama da ƙasa suka ce a mana afuwa, ba za mu iya ba. Duwatsu ga amana, suka ce ya amana take? Duk wanda ya riko amana bai ci amana ba, sakayya za a bashi sakamakon da babu kamarsa, wanda kuma ya saba ya ci amana za a yi masa azabar da ba za a yi wa wani irinta ba. Suka ce a yi mana haƙuri. Shi kuma ɗan Adam, annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai aka zo aka ce Adam ga amana, ko za ka karɓe ta? Wayannan duk sun ƙi. Yace me ake so da ita? Ce ka kiyaye ta, kar ka saba. In ka saba za a ma azaba, in baka saba ba za a maka sakayya wanda ba za a yi wa wani irin ta ba. Sai ce a kawo. Shi yasa Allah ya ce inna aradna al-amana.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce inna, mu in ji Allah, aradna al-amanata, mun bijiro da amana, ala samawati wal ard, muka baiwa sammai da ƙasai amana, fa abaina, sai suka ƙi, an yahmilnaha, su ɗauki nauyin wannan amana, wa ashfaqna minha, sun ji tsoro saboda girman amana, sun ji tsoron kada a ce sun karɓi amana ba su cika alkawarin kiyaye ta ba. Wal jibal, muka bijiro wa duwatsu da amana, muka ce duwatsu ga amana, suka ce ba za mu iya ba. Wa ashfaqna, wato su ma duwatsu suka ji tsoro, suka baiwa amana girma, suka ce amana ta fi ƙarfinmu. Aka bijiro wa ɗan Adam, wa hamalaha insan, mutum kawai sai ya sa kai kawai ya ɗau amana. Innahu kana zaluman, lallai ɗan Adam ba ƙaramin azzalimi ba ne, jahulan, kuma ya jahilci abin da kaje ya dawo. Don shi lokacin da duk aka ce to za ka yi, ga Ƙur'ani, na rantse, na yi alkawari zan yi wa wannan ƙasar hidima, zan kiyaye amanar talakawa, zan samar musu da dukkan wani abun more rayuwa, zan kiyaye dukiyar ƙasa, ba zan ci amana ba, ba zan taɓa ko kobo ba sai salary na. Waye suka gama suna cikawa?
Wallahi ba za cikawa.
Suna cin amana ko ba sa ci?
Suna ci.
To amana ne ta ƙyale su? Ga dai Qur'ani tukun na farko, sun ci amanan Alqur'ani. Sun san ƙarya suke, sun riƙe Qur'ani. Ko ma dai na bogi ne, da Qur'ani suka rabe, suka yi mana ƙarya. Wayancan suka rabe da Bible, suka yi mana ƙarya, suka zo suna cin amana. To aure fa amana ce, cinta da shanta, tufafinta, gurin zamanta, addininta, mutuncinta, lafiyarta, ka ɗauka amana fa, duk tarbiyyanta a kanka, ka ɗauki wannan amana? Sai ce na ɗauka. Don Allah yanzu na duk masu amana ne a iyali? Eh? Yanzu wani tun da ya yi aure a nan akwai wanda ya yi 17. Shekara 70, akwai ɗan shekara 70 a nan. Ko babu?
Suna da yawa.
To wani fa ya yi 7 ba aya 7 ɗin da ya karantar da matarsa tun da suka yi aure. Me wace amana ce tafi ka ci amanarta baka koya mata addini ba? Aya 7 ita ce Fatiha. Yanzu za ka samu ɗan shekara 70 matarsa bata iya Fatiha ba. Kana tsare ta sai ta ce maka alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahimi maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata mustaqima ghairi maghdubi alaihi waladdallin amin.
Allahu Akbar.
Wannan Fatiha ce?
Wallahi babu.
Fatiha ce? To la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Ba fa sallah ga wanda bai karanta Fatiha daidai ba. Yanzu wannan matar tun tana amarya har yanzu ba ta sallah?
Wallahi sallah take.
Tana sallah mana.
To amma sallar karɓaɓɓa ce tun da ba Fatiha? Waye ya ci amanarta? Farko babanta.
Eh?
Ai ya kamata kafin a ce ta yi aure ta iya Fatiha. Babanta ya ci amanarta. Miji ma ya zo ya ci gaba da cin amanarta. Kaga ita amana ta sa ta a tsakiya ta yi ta gwabza. Amanar ubanta, amanar mijinta. A ce dai yarka har ta yi aure ba ta iya Fatiha ba? Eh? Sannan kuma kai matarka har ta aihu, har ta yi jika ba ta iya Fatiha ba. Wace irin amana ce za a ce ka kiyaye a nan? Wace amana ka kiyaye? Wai yana kawo mata tuwo. Eh? To yanzu wannan amanar ita kadai idan aka bincika a nan, wanda zai haye fa daga kan mai jan baki da mai fassara da mai ɗaga kyamara da mai sunkuyar da kai da mai gyangyaɗi da mai sauraro da mai tsayuwa, wallahi sai an samu ɗaiɗai ne za su haye. Amana. Wannan fa amana tukunna ta aure. Matar ka ci amanar ta tukunna, tunda baka koya mata addini ba. Ka je watakila ka yi mata gida mai kyau, kai wallahi wance ta yi sa'a. Ko?
Eh.
Abinci a fito sai wanda ta ga dama take dafawa. Kicin ɗinta sai kin gani wance.
Wallahi.
To, zannuwanta ba ɗan Najeriya, daga Holland, Ghana, wacece, wacece, kai tsada ce.
Hada falo take da shi.
Eh?
Har falo gare ta.
Ke kaga kayan kallo. In kin ga wance yanzu bulbul dai, ai wallahi ba za ki gane ta ba. Ba za ki gane ta ba. Ta yi bulbul, ta yi fari. Kayan kwalliyan nan, eh ka gani inda take aje kayan kwalliyan ta. Wani ma ni ban san shi ba. To addinin ta fa. Wani ba wannan duka zai iya yi, amma ba a addini nan ake baran-baran. Za ka tarar baya da awa ɗaya da ya ware don matarsa. To wannan dai kaga ya gama da ita, ya ci amanarta. Kuma ya karya alkawarin da ya ɗauko lokacin aurenta cewa zai kula da addininta da tarbiyyarta. To ta fara haihuwa. ‘Ya'yanka ba, ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ke ku kare kanku, ku kare iyalanku, don kar su shiga wuta, don kar kuma ku shiga wuta. Gaya mini yanda ba za a shiga wuta ba matuƙar an rayu da jahilci. ‘Yan uwa musulmi, idan ana karanta Alƙur'ani shuru ake yi. Yana daga cikin amana, Allah ya ce, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Matukar ana karanta Alƙur'ani ku yi shuru, ku yi kawai, ta yiwu Allah ya ji kanku. Amma idan ana karatun Alƙur'ani kana magana kamar kana fito na fito da Allah, Allah yana magana kai ma kana surutu, kamar bakka so a ji maganar Allah.
Yana daidai da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta Alkur'ani yana wa'azi, waɗansu sai su koma gefe suna surutai, wai suna cewa walghaw fihi la'allakum taglibuna. Ku koma ku rinka hargowa a gefe, ta yi ku rinjayi mai wa'azin a daina shauraronsa. To kada mu zama irin wa'incan. Allah ya ce in muna son rahama, in ana karanta Qur'ani shuru ake yi. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amana ta 'ya'ya, wani yana da 'ya'yansa bai sa su a makaranta, bai karantar da su, ba sa komi. Ka ci amanar 'ya'yanka, za su zama bayin duniya. Baka sa su sun karanci karatun zamani na koyon sana'a ba, baka koya musu karatun addini ba, baka musu tarbiyya ta gari ba, ka ƙyale su kawai, kowa ka sulluɓo shi duniya wai tasa ta fice shi. To kaga a nan ka ci amana, ka ci amanar 'ya'yanka, kuma ranar tashin alkiyama amana fa ba za ta barka ka haye ba. Akwai matsala. Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya, kad aflahal mu'minun, da ya jero me ya ce?
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
In ce kun ji.
والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون.
Allazina.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Ku duba ba waɗannan fasifofin, sai in ka haɗo su kafin ka samu jannatul firdausi. In kana son jannatul firdausi, ka shaurara da kyau ka ji waɗannan sifofin. Matuƙar baka sifantu da waɗannan sifofi ba, to ba da wuya ka samu jannatul firdausi, kai ba za ka samu ba. Qad aflaha almu'minuna. Allah yake tabbas haƙiƙa masu imani sun samu rabo, sun samu rabo. Suwaye masu imani? Alladhina hum fi salatihim khashi'una, waɗanda suke riƙe da amanar sallah. Sallah amana ce, musamman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wahayi aka yi masa ba aka zo aka bashi sallah, sai da Allah ya kira shi ya je gashi gashi. Aka ce to ga amana ta ta sallah, ka je ka ba bayina su kiyaye wannan amana. Duk wanda ya ci amanar sallah to ba mai imani ba ne. Mutane nawa ne suke neman sanin yadda ake sallah? Mutane nawa ne kuma su sallau? Shi yasa Allah ya ce wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kalmar azaba, farin azaba ya tabbata ga masallata. Alladhina la yuqimuna as-salata innama hum yusallun. Waɗanda ba sa tsaye da sallah kamar yadda take, a'a, kawai su sallar suke kawai, sallar kawai suke, ba tsaida ta suke ba. Don Allah yake wa yuqimuna as-sala, su tsaida sallah. Su kuma waɗannan sallah kawai suke. Sai Allah ya ce to kwarin azaba na jiran irin masu sallah kawai ba tsaida ta suke ba. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkane game da sallarsu, ba sa bincike su gano ya ake sallah, ya ake ruku'i, ya ake sujuda, ya ake zama, Tsakanin sujjada da sujjada, ya ake zaman tahiyar farko, ya ake zaman tahiyar ƙarshe, ya ake tahiyar, ya ake miƙewa, ya ake tsayuwa, ya ake karatu, ya ake fitar da huruful Qur'ani, wannan duk bai dame shi ba fashi. Ana muslimun usalli kama ra'aytu kullu muslimin yusalli. Ni musulmi ne, ina sallah kamar yadda daga kowane musulmi yana sallah, ni ma ina ta sallah kawai. To kai ka sallama kanka a sallau? To amana, allazina hum fi salatihim khashi'una. Masu imanin da Allah ce sun samu babban rabo gidan aljanna su ne waɗanda suke khushu'i a cikin sallarsu. Mutumin da yake sallah yana soshe-soshe, yana waige-waige, yana ruku'i kamar yadda kasancewa an koro shi, yana sujuda kamar an ɗora akan garwashin wuta, ɗas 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 ɗas. Wannan fa baya da kushu'i a cikin sallarsa. Don haka in ka san baka cikin masu khushu'i a sallah, masu tsaida da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. To wallahi ina tabbatar maka, in ba irin wannan sallar ka je ka koya ba, to kana cikin su sallau. Ba kai sallau wanda aka sa maka suna sallau ba, wanda aka haifa ran sallah, ba kai ba. A'a, kai kan ba kana tsaida da sallah ba, ba kai ake nufi ba. Su sallau masu durƙusar da sallah yanda suka ga dama. Domin malamai suka ce mana, lokacin da mutum ya gama irin wannan sallar da ba cikakken ruku'i, ba cikakken tsayuwa, ba cikakken karatu, ba cikakken sujuda, ba cikakken zama, tattara ta ake, yana assalamu alaikum, ana yaɓa mar ita a fuska.
Sauri suke za su je kasuwa.
Eh, za a tafi inda za a, inda kasuwar nema kawai wani ai da sauƙi. To lalle ka sani ga sifa ta farko, ka zama mai tsaye da sallah daidai, mai kushu'i a cikin sallah. Allazina hum fi salatihim khashi'una. Sai allazina hum anil laghwi mu'ridun. Duk inda ake zaman temple din watsatsar magana ba ka samun su. In suka zo sai su ɗauke kansu kawai su yi nan. Inda ake kaɗa ganga ba sa ciki. In suka zo suka tar da ana yi, wane jikan wane, toron giwa mai kakawa ne, sai su yi nan. Mu'riduna, sai su ɗauke kansu. Duk inda suka zauna suka ga ana caca, mu'riduna, ana karta, mu'riduna, ana lido, mu'riduna, ana gulmar jama'a, ana cin naman mutane, mu'riduna. Anil lagawi, duk yasasshen shirme ba za ka same su a gun ba. Haka sifarka take. Sifofin yan aljanna firdausi ne, ku kiyaye, masu tsaida da sallah da kushu'i, masu karkacewa dukkan yasasshen zance, ƙarairayi, gulma, kaɗe-kaɗe, raye-raye, waƙe-waƙe, cuɗanya maza da mata a wajen biki, a yi ta maganganu, ana shewa, ana guda, ana ihu. To in suka zo irin wannan sai ka ga mu'riduna, sai su kau da kansu sai su yi gaba. Sai kuma allazina hum lizzakati fa'iluna. Kaga yanzu a can ya kiyaye amanar kunnen da Allah ya bashi, ya kiyaye amanar idon da Allah ya bashi, ya kiyaye amanar kafafuwan da Allah ya bashi. Tunda ya taho da gurin zai je, sai ya ga ana shirme, sai ce amana Allah ya ban idona, ba zan je in gani ba. Amana Allah ya ban kunne na, ba zan je in shaurara ba. Amana Allah ya ban kafata, ba zan kai ta can ba. Amana Allah ya ban zuciyata, ba zan je har in kasa kunne na har zuciyata ta kama wani abu in yi aiki da shi ba. Domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Waɗannan duk amana ce a gun ɗan adam. As-sam'a ji, wal basara gani, wal fu'ada zuciya, kafafu, hannu, harshe, komi amana Allah ya baka. In ka kiyaye amana su ka haye, in ka ci amana kuma ka rubuta ranar gobe kiyama. To shi yasa ya ce sannan kuma a wajen zakka fa'iluna, suna zakka. Zakka dukiya ce Allah ya baka amana. Amana ta farko, kar ka ha'inci mai sayan kayanka, kar ka ha'inci mai wanda za ka saida wa kayanka, kar ka ha'inci Wanda za ka sai kayan agunsa. Kar ka yi ha'inci lokacin sayowa, kar ka yi ha'inci lokacin saidawa, sannan kada ka yi ha'inci lokacin kashewa, lokacin da dukiyarka ta taru kuma kar ka ci amana, ka fidda zakka. Sannan kuma zakkan nan ka tabbatar ka fidda ta daidai yanda Allah ya ce, sannan ka ba da ta inda Allah ya ce a ba da ta. Amana ne, sai mutum ya kiyaye amana ne zai iya fudda zakkar dukiyarsa daidai. Kar ka zo ka fudda 100,000, sai ka canja su naira 20 20, sai ka riƙa ɗaura 200 sabbi, kana rarrabawa a ce kai duk garin nan kowa da ya samu. Alhali kuma zakkarka ta kai miliyon, amma ka raba 100,000 kawai ko 200,000. Wannan ka ci amana. Kuma wannan ragowa da ka bari a cikin dukiyarka sai ya sa haɗari mai yawa a cikin dukiyarka, don Allah ba zai bari ba, zai cire. Sannan sai a gaba ce, wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne wa'anda suke kiyaye farjojinsu, ba sa luwaɗi, ba sa zina, illa ala azwajihim, sai ga matan aurensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuyanginsu. Kun ji wannan sifar? Sannan sai sifa ta gaba, don lokaci ya kure mu yi a gaggauce. Don haka farji amana ne Allah ya baka, farji amana ne Allah ya baki, sai mu kiyaye wannan amanoni. Na'am. Allazina hum li amanatihim, kai sai ya ce dukkan amanoni, wa ahadihim, da alƙawurra, ra'una, suna kiyayewa. Duk abin da aka bashi amana, ga wannan don Allah a aje mun, ba zai kashe ba, ba zai taba ba, ko jakar ba zai canja ba. Ran da ka zo ka ce kuɗi na, sai ya ɗauko ya baka. Amana. To wane amana ne, ga shago ka tsare. To ka kiyaye amana, kar ka ci amanar mai gidanka. Ka riƙa ware sabbin 'yan dubu-dubu kullum ka yi asusu. Duk ran da ka tashi daga shago za ka ɗan samu sabuwa ɗaya ka ɓoye. Kuma ba a yarda maka ba, ka je kana tarawa. Wannan cin amana ne na mai gidanka. Kada ka kuskura ka ɗauka bai baka ba, ko kuma ka ɗauki sama da abin da ya yarje maka ka ɗauka. Haka kuma kai mai gidan, kada ka ci amanar yaronka, yana wahala a dukiyarka, sannan kuma ka kasa fitar da shi daidai da haƙƙinsa. Da yawa akwai maciya amana, sai su ɗauki yaro ya yi shekaru yana ƙarƙashinsu, sai daidai lokacin da ya kamata yanzu shi ma a ware masa haƙƙinsa, kawai sai ya tsiri waɗansu abubuwa, daga ya yi abu ya kama marfada sai ya kore shi. Duk zaman da ya yi a baya ya yi zaman banza, to wallahi ka ci amana, kuma sai ka biya shi ranar gobe kiyama. Duk wanda ya ci amanar wani, to Allah ba zai bari ba. Kar kai kana yaronsa, in ya baka dukiya ka ce wallahi yau faɗuwa aka yi, wallahi kwantar da mu aka yi, wallahi motar accident ta samu, wallahi karan kaza ta ci, wallahi kaza kaza ya faru. Dukiya ta wani ka ci amana, ka riƙa dannewa kana maida shi naka. Wallahi mu ji tsoron Allah. Direban nafen, kar ka ci amana. Direban mashin bossa, kar ka ci amana. Direban mota, kar ka ci amana. Duk wanda ya ci amanar mai gidansa, to Allah subhanahu wa ta'ala yana dakonsa. Sannan mai gida kada ya ci amanar yaronsa. In ka ɗora yaro akan ƙa'ida, to akan ƙa'idar za a zauna. Da yanda ake kasuwanci, wani zai ɗauki yaro ya ce ka zo mu zauna, duk wata zan baka kaza. To idan watan ya yi, ko da tun da suka soma kasuwanci ba a yi cinikin ko kobo ba, har wata ya ƙare, shi kam ya ci wannan kuɗin, za a bashi. In kuma ya ce zo mu zauna, duk ranar da muka wuni kana da ₦1,000, rana na faɗuwa an gama wuni sai a bashi dubunsa.
Idan kuma aka je aka kasa, aka kasa, ba sai da komi ba, shi dai a bashi dubunsa, ya ci dubunsa don ya wuni. In kuma cewa ya yi ga kayan nan na kasa maka shi, in ka gama saida shi duka kana da ₦1,000. Da ya fita, daga fitansa kawai sai ya sayar duka, ya ci nairarsa 1,000, sai a bashi wani. Amma kuma da ya fita da zai wuni ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, har a zo naɗewa ya dawo ya ce, oga wallahi ban sai da ko ɗaya ba. Ya ce Allah sarki, to kada Allah maimaita maka irin wannan asara, yau ka yi asarar yini. Bai ci ko kwabo ba. Don yini aka ce, in ba cewa aka yi na ɗauke ka yini ba. In ka gama saida shi kana da ₦1,000, bai saida ko ɗaya ba. Amma idan da ya je ya saida rabi, to yana da 500. Kuma inda daga fitarsa kawai ya yi kwana sai wani ya saye duka, ya ci dubun. Ƙa'ida kuka yi. Yanzu idan da mai gidanka zai ɗauke ka ya ce ka zo mu tafi kasuwar Gombe, idan muka je muka dawo kana da ₦2,000, ladanka, za mu je ka taya ni sana'a. To idan kuka je ba, daga zuwanku kawai sai aka yi sa'a irin kayan da kuka kai babu. Aka yi ca kawai cikin awa 1 kaya ya ƙare. Kai kuma wuni ya ɗauke ka, idan muka wuni muka dawo kana da 2,000. To kuma an saida shi 12 na rana. Sai ya ɗauki 1,000 ya bashi. Ce ka yi haƙuri, kayan bai kai yini ba.
Ai ya ƙare.
Rabin yini ka ci. To idan aka wuni ba sai da ko ɗaya ba kuma yana da 2,000. 2,000 dole a bashi.
Allah saka.
Amana ce ai, kowa ya kiyaye. Wa amanatihim, amanoni suna nan da yawa, shugabanni, amanarsu, amanar mu a kansu. Kamar yadda kake gidanka amana ne, to haka wallahi muke amana ga shugabanni. Dole su mana adalci. In ba su mana adalci ba sun ci amana. Dole su kafa mana doka daidai da yadda Allah yake so. In ba su yi haka ba sun ci amana. Haka mu kuma dole mu yi musu da'a. In ba mu yi haka ba mun ci amanar su. Mu yi ta addu'o'in Allah ya gyara mana su. In ba mu yi haka ba mun ci amanar su. Wa amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum ulaika humul warisuna. Waɗannan su ne masu yin gado. Me za su gada? Allazina yarisuna al-firdausa, waɗanda za su gaji gidan firdausi, shine gidan aljanna aliya, aljanna madaukakiya. Yarisuna al-firdausa hum fiha khaliduna, wanda kuma su masu dawwama ne a cikin wannan gida na firdausi. Amma ‘yan uwa musulmi, lokaci ya ƙure. Mun zo dama mu yi magana akan amana. To gashi kuma lokaci ya ƙure, mun gama jan wannan aya, saura mu yi bayani, kuma lokaci ya ƙure. Idan muka zo muka ce za mu ci gaba da lissafa amanonin da ke kanmu da wanda muke nema namu, amanoni suna da yawa. Don haka Allah ya ba mu ikon kiyaye amana. Musamman amana, akwai amanar addini, akwai amanar dukiya, akwai amanar iyali, akwai amanar talakawa, akwai amanar shugabanni, akwai amanar malamai, akwai amanar ɗalibai, akwai amanar limamai, akwai amanar mamu. Haka abun, akwai amanar magidanta, akwai amanar iyalai. Kowanne ana buƙatar ya kiyaye amana in yana son ya haye siraɗi. Allah ya amintar da mu. Allah ya ba mu ikon kiyaye amanoninmu. Allah Ubangiji ya karɓi wannan ayyuka namu da muke yi tsakani da Allah. Allah ya ƙara mana basira da hazaƙa da sanin ya kamata da fahimtar hanyar makaranta domin mu je mu ci gaba da gane addininmu. Wallahi duk mutumin da ya watsar da karatun addini ya ci amana. Domin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mini.
Ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni? In ba ku sanni ba, yaya za ku yi ku bauta min daidai? Shi yasa muke yin shirka, muna tsammanin muna nan a musulmai. Wallahi rashin karatu ne. Tun farko idan muna karatun aƙida, wallahi ba za a sami musulmi yana shirka ba. To amma yanzu sai ya zamana idan malami ya zo yana karantar da sunna, a daina shirka, sai a riƙa cewa wannan duk sabon 'yan sabbin addinin nan ne. Idan ba a gane ba aka ƙi yarda a barka, sai a ce ɗan izala ne.
Shikenan.
To fa daga nan aka ce ɗan izala, kai ashe, sai ka ga an ja baya. Jahilci ne ya kawo har ake ta shirka. Mutum a ce wai ana zabura kawai ya ɓace. Ya ce kai, wannan wane akwai tambaya, ɓacewa yake yi. To matsafi, ka zama arne, in ka mutu haka kuma ka ɓace a jahannama, kuma wani ci gaba ka samu? Musulmi a same shi in an zabura zai ɓace? Musulmi ko in ka ga guguwa ta tashi kawai ya rasa tawagarsu, wai babu su, sun ɓata.
Sun ji tsoro.
Wai an yi fada a birni, wai in aka yi kansu kawai sai guguwa ta tashi sai su ɓace.
Sun ji tsoro.
Wai kuma wai Allahu akbar, sun je kashe arna. Ko dai arna da arna.
Wallahi wallahi.
Eh? To ba wanda zai samu rama ciki, mushriki dan wuta ne na har abada. To kaga rashin karatu ne wallahi yake kawowa muna shirka, mun ɗauka mu musulmai ne. Musulmi fa za ka samu ba wai he je makabarta da daddare. Ka ji wata cin amana kwanakin baya, wai ɗan itacen kuskus fita yake yo ice a daji a kuskus, wai an kai wani gawa makabarta, he ga kojole nan, ga marake an juye a banza a daji ba mai su, wai he an mutu a sa su akan gawa. Ya ce kai, da daddare kawai he zuciyarsa ta ce ka je ka lodo don Allah ka sayar. Wai ya je ya loda ya cika, ya kamo hanya ya shigo gari ya batar da su. Kuma wai musulmi. Wani kuma ya je ya tona ya yanki likkafani, wani kuma ya tona ya ɗauki wani part na jikin ɗan adam, wai musulmi ne fa. Wani kuma in kana yawo yanzu, Allah ya taimake mu ba an daina, da yake ana wa'azi. Da in ka fita wallahi mahaɗar hanya kaɗan ne ba za ka tarda an zub da sassaƙe an kife ƙwarya sabuwa ba. Da daddare ne suke fitowa tsirara suke wannan. Ko ka tar da sabuwar tabarma akan tururuwa da sassaƙe da sabuwar ƙwarya.
Da goro.
Wani mushrikin ya zo da daddare tsirara, ya yi abin da yake ya tafi. Da safe ana a daidaita sahu da shi a gaba. Kaga ya sha wahalar banza, ya yi tsayuwar banza a cikin masallaci a banza, kuma mushriki ne zai je dawwama a wuta. To wannan ya kamata mu gane hankalinmu, mu gane makaranta. Kuma wace makaranta zan je? Makarantar sunna. Wallahi wallahi, in ba a makarantar sunna ba, ba za ka gane musulunci daidai ba. Malaminka in dan bidi'a ne, bidi'a kawai zai dura maka, da ra'ayin bidi'ar, da kin sunna, da kin littafin Allah. Domin shi din yana dan wannan yan kulumbotan, yaushe zai ce maka ba su da kyau? Ya tara ƙasa ya tona, ya tona, ya shafe, ya zana, ya zana, ya shafe, ya ce juma'a tara ce, don haka kar ka yi ƙoƙarin wannan abun ba zai dace ba.
Wallahi wallahi.
To wannan shine zai dora ka kan tauhidi?
Ba zai yi ba.
Allah ya mana daidai.
Ai malam.
Don haka ango, ga amana nan an baka, in ka kuskura ka ci amana, yawa ba wai irin waccan amanar ba kar.
Ya ji kamar. Eh, Allahu Akbar.
Eh, wai ta ce kai an ce ba kar ka ci amana ta, kuma ya kayo kaina. A wannan amanar ka ci, ba irin ta ake nufi ba.
Wallahi wallahi.
An gane ko? Amma kar ka manta da bismillahi, bismillahi, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ita ma ka koya mata bismillahi. In ta kasa faɗi daidai, ta ce bismillahi din kawai. Eh, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Kai haƙuri ka dafa kanta, ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltaha alayhi. Allah, ina roƙonka alkhairin baiwar Allah nan da irin alkhairin da ka halicce ta da shi, Ina roƙonka ya Allah ka kare ni daga sharrinta da irin sharrin da ka halicce ta da shi. Kai ma ta dafa naka kan, ba haramun ba ne yanzu don ta taɓa kanka. Ita ma ta ce, Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jabaltahu alayhi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jabaltahu alayhi. Sannan ku tashi ku yi sallah raka'a biyu, ku gode wa Allah. Sannan ku zo ku yi abin da duk za ku yi, sannan ka tuhumi addininta. Domin tuhumar addininta yana da kyau. Ka gane ta iya Fatiha, ta iya farillun sallah da shauransu, eh, ta san yadda ake wanka, eh, to shi kenan ba matsala. Wannan babbar rigar ko an rataye ta ba yi laifi ba. An gane wannan? Yawwa. Wannan yana da kyau. Sannan kuma ita amarya ta sani cewa ba wayewa ba ne ta zo tana kudundunewa irin amaren da, ko da yake na yanzu ma zumuɗi suke. Yawwa. Ba a kudundunewa. A'a, sakin jiki ake yi wa ango. Kai ma kuma ba a turkunewa, sakin jiki ake wa amarya. Yawwa. Duk irin maganganu dai na ɗan abun nan, wai ke ɗin ce kuwa aka kawo mun? Kai, lokacin da ka buɗe kanta ka ce, wai ke ɗin ne kuwa? Ce me ya faru? Ya ce, kai, wannan ya ka ce Balarabiya? Ka amma wallahi na yi sa'a. Kai Allah, na gode ma da ka bani wannan. Sai ta ji kanta ya ƙara famfo. Ka gane? Ita ma ya kamata ta kambama ka. Ta ce, wallahi duk ganin da nake maka da ko kallon tsoro ne, ban taɓa sanin kana da kyau kamar haka ba. Wannan duka yana da kyau ku riƙa samun irin wayannan kalmomi na dasa soyayya mai rassa, mai saiwu a cikin zukatanku. Sannan kuma yana da kyau ta zama mai godiya. Abinda duk aka mata, kaɗan ne ko mai yawa, ta gode. Yalon Bello aka kawo, kai, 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 wai wa ya sanar da kai ina son yalon Bello? Wallahi tun da ka fita nake Allah, Allah dai ya sa ya sayo yalon Bello. Eh, ba so take ba wallahi, kawai don dai kar ta kushe ma. Eh, to kai da kanka idan ka dawo ka tar da uku kawai ta ci, sauran a aje fa, to fa ka san sauran gode maka kawai aka yi. Yawwa, ka nemo fruit mai kyau, mai gina jiki. Allah ya taimake mu. Zan tsaya, Oblu tun ɗazu yake mun soja aka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.